Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV, channel da muke kawo muku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, ilimtarwa, faɗakarwa da ma nishaɗantarwa. A yau da yardan Allah subhanahu wa ta'ala muna son mu amsa wata tambaya ce da da yawa mutane ke mana shi. Shin malam, me yasa wani lokaci mutum zai yi addu'a bai sami biyan buƙata ba, amma irin wannan addu'an wani abokinsa ko wani nashi idan ya bashi wannan addu'an shi sai ya sami biyan buƙata? Ana yawan mana tambayoyi makamancin wannan. Wasu su ce, me yasa magani kaza da ka bayar ni na sha bai man aiki ba, wani abokina ya sha ya masa aiki, me yasa wasu magunguna suke ma wasu mutane aiki ba sa ma wasu? Wannan irin tambayoyi muna samun su sosan gaske a ɓangarori da dama na jama'a. To ga amsar kamar haka. Da farko dai yana da kyau mu fahimta cewa mu mutane mun bambanta a yanayin halittakanmu da yanayin wato yadda Allah ta'ala bisa hikimansa ya tsara, mun bambanta a halitta. Za ga maganin da zai ma wani ba lalai ma wani ba, saboda mai irin bambancin da muke da shi a halitta. Muna da bambance-bambance na group-group na jininmu, muna da bambanci na genotypes, muna da bambance-bambance dai na tsayi, gajarta, garkuwan jikinmu da sauransu. Muna da bambanci, akwai 'yan bambance-bambance. Don haka so da yawa za mu ga ko a ilimi na kimiyya, malaman asibiti, za ga wasu magunguna suna ma wasu, wasu ba su ma wasu. Saboda haka kasantuwar irin bambancin da ake samu a ɗaiɗaiku shi yasa wasu magungunan suke ma wasu ba sa ma wasu. Na haka idan ka yi amfani da wani magani bai maka ba, bai maka aiki ba, to wannan ba yana nuni cewa maganin baya aiki kwata-kwata ba ne, yana iya ma wani aiki. Saboda haka sai ka jarabta wani maganin na daban. To haka kuma abin da ya shafi addu'a. A alal misali, a 'yan kwanaki mun sake wata addu'a a wannan wato channel mai albarka inda muka kawo addu'a akan soyayya. Akwai wayanda suka kira mu, akwai wani bawan Allah, ba buƙata a kira sunan shi, yake ce man shi yayi wannan addu'a din kuma yayi ne da kyakkyawan niyya da tunanin cewa tabbas Allah subhanahu wataala zai biya masa buƙata. Yayi ta yin wannan addu'a na tsawon sati ɗaya, wato sirrin ya wadudu. Allah cikin taimakonsa yake cewa lallai ya ga biyan buƙata. Akwai kuma wasu da suka aiko mana da irin waɗannan saƙonnin daban-daban. Wani zai ce muna jin daɗin addu'o'in da kuke bayarwa. To amma ba za a rasa nan da can za ka samu wani ƙorafi, wani ya yi amma bai ga biyan buƙata ba a addu'a. To mu sani cewa akwai abubuwan da suke sanya kaga wani ya sami biyan buƙata, wani bai samu ba. Wani idan yana addu'a yana yin shi da yaƙini, wani yana da taufiƙi, wani kuma yana da kyakkyawan zuciya. Duk wanda yake addu'a bisa yaƙini to ya fi ganin ijaba. Wanda yake da taufiƙi, wa ma tawfiqi illa billah alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, kamar yadda Allah ke cewa tawfiqi na wurin Allah ne. Wanda yake neman tawfiqi a wurin Allah kuma Allah ya bashi tawfiqi, za ga addu'a da yayi Allah ta'ala zai bashi biyan buƙata. Saboda haka a addu'a ba a son shakka, ba ana son yaƙini, ana son kuma ka maida al'amuranka ga Allah, ka sawwala kuma ka yi ta yi. So da za ga wani yayi addu'a ɗan so ɗaya so biyu bai dage yana yi ba kuma ya ƙosa yana son ya ga ijabi. Wannan na daga cikin dalilai da akwai hadisi tabbatacce da yake cewa akan jinkirta ma bawa biyan buƙata har sai ya ce ba a biya masa ba, sai Allah ya fasa. Amma da ya ci gaba da haƙuri ya jira, to Allah zai bashi wannan buƙata. Saboda haka zuciyan an bambanta, wani yana da tsarkin zuciya, wani yana da yaƙini, wani bai da shi, wani yana cin haram, yana miyagun ayyuka. Akwai ayyukan da suke hana addu'a ta tafi. Yana da kyau mu fahimci wannan. Shi yasa za ku ga wasu sun yi sun ga biyan buƙata, wasu su yi ba su ga biyan buƙata ba. Ai Allah subhanahu wataala ya ba mu labari a cikin Alkur'ani dangane kisan Habila da Qabil. Fatuqabal min ahadihima wa lam yuqbal min ahar. Yake cewa Allah ya karɓi da ɗaya daga cikin su, bai karɓa ma ɗaya ba. Sai ɗayan ya ce la'aqtulannak, zan kashe ka.
Saboda hassada. Allah ya ce me? Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah na karɓa ne daga masu tsoron Allah. Kamar misali, akwai lokacin da muka yi bayanin wani addu'a, sai wani ke cewa wai idan yayi a gaya masa. To kaga tun daga nan shi addu'a ne fa, kuma sunan Allah ne, ayin Alƙur'ani ne, tun daga nan ya sa shakka. To irin wannan ko da yayi ba lalai ya ga biyan buƙata ba. So saboda haka zuciyan ta bambanta, wanda yayi da yaƙini, wanda yayi da cewa ah, ai Allah ya ce walillahi al-asmaul husna fad'u biha, yayi ta yi kuma ya dage yana yi, sai ya dace. To don haka yan uwa masu daraja, shawarar da za mu bayar a nan shine idan kana shan magani, in na asibiti ne, in na gargajiya ne, to ka dage ne da yi har sai ka kai ga biyan bukatanka. Kar ya zama kana cikin yi ka bari, saboda in wannan bai ma ba ka canza zuwa wani, wani zai ma da izinin Allah. Wannan shine karfafawa kuma shine ansan tambayar da mutane ke ma. In kana addu'a, ka yawaita istighfari, ka yawaita tawadu da ka riƙa yin addu'a da yaƙini. Idan ka san akwai haƙƙin iyaye a kanka, ka je ka yi ƙoƙari, saboda duk wanda yake cin amanan iyayensa, yake cin mutuncinsu, yake cin zarafinsu, baya taimakonsu, baya kulawa da su, ko ya addu'a ba lalai Allah subhanahu wata'ala ya karɓa ba. Haka wanda yake yanke zumunci, haka wanda ya zalunci da cin mutuncin mutane ya masa yawa, ba lalai ya addu'a ya karɓa ba, duk da cewa Allah ta'ala shi yake karɓan addu'a. Saboda haka wannan dai shine ansan tambayoyin da suke mana, da fatan za ku je za ku amfana da wa'annan 'yan gajerun bayanan da muka yi. Sai a bidiyo na gaba za ku ji mu da sabon shiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.